Mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Kin ga wannan fiya watan da na ɗauko shi ne rufin asirinmu. Yan ribar da za ki samo mana, kin ga za mu samu ko magi mu riƙa siye ɗan garin kwakinmu a kan kari, ba sai mun jira wannan uban naki ba. Kin ga ba komai yake yi ba. Inuwa ce, in ta ƙare daga nan ya koma can, in ta ƙare daga nan ya koma can.
To amma mama, maganan karatun fa?
To maganan karatu, Talatuwa, ai yanzu a ƙasar nan, bari ki jin gaya miki, idan har baka da kuɗi, ɗanka ba zai yi karatu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi su suke karatu. Ɗan talaka ya dai in ya ci jarrabawa a danna takardunsa a sayarwa ‘ya'yan masu kuɗi. Don haka wannan tallan da kika ga zan ɗora miki shine gatan mu, ki je ki siyar mu samu abin da za mu kai bakin mu. Kina ganin yadda muka wuni a gidan nan jiya.
Amma mama, duk ƙawayen da muka yi primary da su duk sun gama sun tafi makaranta, ni kaɗai ce yanzu fa na rage.
To
Taimaka ku kai ni makaranta, in ne so na taimaka muku.
To yanzu rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki? Talatu? Na ce miki rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki makaranta tunda ba mu da shi? A? Ko wannan allon uban naki shi ne zai biya miki kuɗin makaranta da bai ba mu muka ci muka koshi ba? To bari ki jin gaya miki. Ki haƙuri ki ɗauki tallan nan cikin rufin asiri. Ki lallaɓa ki je mu fara mu gani in an tara kuɗin sun kai sai a ɗora a biya miki, ke ba ki ci gaba kamar yadda ƙawayenki suka ci gaba.
To shikenan mama.
Ba ruwanki da wasu ƙawaye su yi miki dariya wai kin ɗauki talla ko wani abu, abin da ya dame ki da su. Yawwa, ba mai baki in baki da shi. Sannan kuma abinci dai ba mai rufowa daga gidan ubansa ya kawo mana gidan nan, sai abin da muka lallaba muka nema shi za mu ci. Gashi. Ki je ki sayar ki dawo, Allah ba da sa'a. Kin ga wannan shine ranar farko.
Buba.
Na'am baba.
Me kake yi a gida kuma, ina shanun?
Ina nan ina ta tunanin maganan karatun nan ne baba. Domin har abokananmu yanzu gori kawai suke yi mana, su ta mana dariya akan ba ma son zuwa karatun nan. Gashi kuma shi babanmu muna ta yi mashi magana, amma kuma hankalin shi yanzu dai bai karkato ta kanmu ba.
Haba Buba. To yanzu me kake so? Hmm? Ina daidai gwargwado, ina daidai ƙoƙari, ina nuna mishi ya biya muku kuɗin makarantar nan. To yanzu ka kaɗa shanu, ka dawo ka zo ka zauna, ka fa san halin shi akan shanu yanda yake ba. Ba abin da yake so ya taɓa mishi shanu, gara ma ya taɓa kun da ya taɓa shanun shi. Me yasa zaka kaɗa min shanu ka da ka zauna? Shi fa abin da yasa ya ki biya muku kuɗin makarantar nan ba wani abu ne, saniyar ce fa ba zai iya ɗauka ya sayar ba. Amma tunda ana daidai gwargwado ana ƙoƙari, wata rana za a shawo kan shi. Bai kamata. Wa alaikum salam. Ke kuma ya aka, ina niƙa?
Ba a zo kaina ba ne, shine na dawo.
Kuma sai ki taho ki bari in dabobi suka cinye garin fa.
Wallahi baba, kin ga dariya ake ta mana, a ne mana gori akan makaranta, don Allah yake mishi magana.
Kin ji ita ma nata ko?
To ko dai ni zan koma fitan ne in rinka zuwa aiken ko ku zauna a gida ka a muku gori. Ko? Ya kuke so in yi ne ni? Kuna kallo kullum ina yi daidai gwargwado yanda zan yi in shawo kan shi ya samu ya biya kuɗin makarantar nan. To yanzu kin taho kin bar garin a can. Shi ma fa idan dabobi suka cinye wata masifar ce zai zo ya saukan mana a gidan nan, ba fa abinci zai bamu ba kuma yau. Kun sani fa. Makarantar nan ina faɗa mishi, ina yi ina yi, ku yi addu'a Allah isa ya karyo da hankalin shi ya biya muku kuɗin makarantar nan. Shine abin da nake so kawai mu yi da ku, ba wani abu ba. Ki koma gurin niƙan kar dabobi su cinye mana ɗan garin har ila yau a zo a shiga wani tashin hankalin. Kai ka tafi ka nemo shanun nan, kar ka bari shanun shi su yi wani waje. Ni kuma in Allah yadda an jima zan ɗauki mayafi na idan Malam Falal ya dawo, tunda shine aminin shi, in je in same shi in mai magana. Ta yiwu in an yi mishi magana sai ku ga an samu abin da ake so.
To ba.
Yawwa, tunda yana ba shi shawara yana ji. Duk wanda zai muku gori menene in sun ji haushi su biya muku kuɗin makaranta. Me a ciki? Maza.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki.
Yau.
Ina da ƙwarin ka.
Da ƙarfi na na zo.
Ina ganin
Malikul Dayyanu.
Sabon salo, sabon tsari mai gidana.
Mai gida, kuma talla goro za a koma?
Ba na son bincike. Ba na son bincike.
A'a, to tun na ganka da azara aga azara ake cewa ko garara goro da waye da ai ka gani zan ce talla goro zaka koma.
Ba na son bincike.
Ba ɗanɗano, mai gida.
Na siyarwa ne, na siyarwa.
Kuma shikenan ganin ido ƙurilla shikenan ni ba zan ɗan ci ba.
Wai me yasa kike min haka?
To.
Eh? In dai mutum zai dogara da wani ya shiga uku. Ko dan kin san cewa iyayenki suna taimaka min. Kullun zan kwanta ai ta taimaka min? A'a, ba irin haka ba ne yake sa wata ranka ga mace an zo an yi baran-baran. Ka dogara da ƴan uwanta suna da shi. Ina yarinyar nan take?
Tana ciki tana karatu.
Ke?
Baby.
Na umma.
Zo nan.
To. Sanda za.
Zo nan.
Wurin shi.
Zo nan.
Yan gaban goshin baba. Allah ne kake fa na ci Allah.
Biya zaki.
Sanda da baba.
Yawwa. Gora zaki ɗauka.
Eh?
Yawwa.
Talla?
Tallan gora zaki.
Ha, ba dai a gidan nan.
Kamar yaya? Kakkire nan wayo ma. Biki san ko me za ka yi a duniya yanzu in dai baka hada da mata ba sai ga abubuwanka ya lallace. Ha? Kamfani sai da mata ake yin ciniki yanzu. Gidan mai yanzu in baka sa mace yaran nan asara za ka yi. Komai yanzu ya zama sai an sirka. Ke da ina da ina kika sani?
Baba, ai ba inda ban sani ba.
To ba na son tallan cikin unguwa saboda gebobi. Ba na son gebanci.
Me nake ji haka?
Ba na son gebanci. In kin ji an ce geba munafurci kenan, munafiki kenan. Zaki tallan goro?
Zan yi, baba.
Har wani bashi an sa kike?
Ke wa me yasa yake damuna ne? Ai dama irin rayuwar kenan. In dai namiji zai dogara da kuɗin gidan su yarinya, in dai mutum zai dogara da mahaifanta ko ƴan uwanta suna da wani abu, wallahi za a ga wulakanci a gidanka. Ba ruwana da taimakon da iyayenki suke mun. Ba ruwana da kuɗin gidanku. Ni ma zan ci gashin kaina. Abin da nake so da ke tallan nan, ba na son ki shi a cikin unguwa inda za a ganki. Ki je can inda kika san samari suna gittawa masu mota.
Ta.
Inda ake wankin mota, inda ake wani kwalon-kwalon da lashe, ki wuce da goranki. Duk wanda ya miki ke ma ki masa kin gane?
To baba.
Kuma duk inda kika je ana tafi ana abin nan, ana tafi ana rangaji. Kina ji na?
Ina ci baba.
Ana ba da sa'a.
Baba.
Tsaya, tsaya, tsaya. Mai gida, kar ka bar yarinyar nan ta talla. Mai gida, ka bar yarinyar nan ta ilimi.
Ba ki da hankali. Wuce ki tafi.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Allah ba da sa'a. Wane ne ta?
Ilimi.
Da an gama za an kirawo ki rangaji. Duk wanda zai siya goro. Da an kira ki, ina wunin ku? Kin gane? Duk wanda ya kira ki zai siya. Ina wuni? In za a gaishe da maza, in dai za a gaishe da maza duk wanda ya kira ki. In za ki da ya ce miki ina wuni ki ya lafiya kalau. Kalli ina gajiya? Ba gajiya. Yawwa. Ha? Yanzu sai ne kuɗi a haka sai kiga ta samu wani mai halin.
Mai gida, ka bar yarinyar nan ta karatu.
Na'am.
Kaga an ce maka makarantar nan free education.
Ya danganta da zuciyarka, ya danganta da zuciyarka. Ya ta ba ta karatu ba. Kar a rena mana hankali. An daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Sai a zo a fake a ce ai gashi nan za a yi, gwamnati za ta yi abu. Ana yin?
Mai gida, free education.
‘Ya'yan masu kuɗi ake ɗiba a kai su su ebi ‘ya'yansu su tafi da su Ingila, wani London, wani Germany su yi karatu. ‘Ya'yanmu nawa aka taimaka? Za a zo a ce mana wani nan aka zo aka riƙa wa ‘ya'yanmu allura ana gurgunta su. Da ƙyar wata wurin san ko me ta ka gudunmawa, wasu ma suka dafe kuɗin.
Mai gida, dan Allah ka rufa mana asiri yarinyar nan ta karatu. Kaga dai karatun nan shine mutunci. Yarinya ta zama budurwa ka ce zaka dora mata talla?
Ke ke ke! Sai ta yi kakkire nan wayo. Daga yau gidanku taimakon da suke min kar su ƙara taimaka min.
Ai ba dan riya suke maka ba, dan Allah suke maka.
Shiga ki je ki ɗaukan fulo.
To.
Ɗaukan fulo.